أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي العربي الأمين، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى الدين، وبعد. السلام عليكم. يوم الأربعاء شيني 28 ga watan 7 miladiya 2021, wanda ya zama daidai da 18 ga watan 12 hijira 1442. Kuma muna cikin darasin da muke yi mai taken ina matsalar take, wanda wannan zai zama kusan shi ne ma kashi na 22. Kuma har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna Ihya Ulumuddin. Wannan darasi namu darasi ne da yake tsokaci da taɓo batutuwa da yawa akan abubuwan da suke kunshe a cikin waɗannan takardu da ake nuna su ko ake ɗaukan su a matsayin wasu abane da dole sai an yi addini da su. Mukan ga inda suka saba, mukan ga ma wasu abubuwa da kwata-kwata ma ba su ma dace da addinin ba, mukan ga kuma wasu umarni da aka yi a ciki wanda an gagara ya aiki da su. To yau ma kamar kullum muna cikin littafin nan da muka ce Ihya Ulumuddin, muna kuma kitabu adabi tilawatil Qur'an. Kitabu adabi tilawatil Qur'an, littafin da yake magana akan ladabin karatun alqur'ani ko tilawar alqur'ani, wanda a ciki zai mana bayani game da alqur'ani da abin da suka ɗauki alqur'ani da hadisan da suka zo suke nuna wajibcin aiki da alqur'ani da karanta shi, da ma hadisan da ko athar maganganun wasu manyan bayan Allah da ake ganin su ma sun kai hujja addini da suka faɗa game da alqur'ani. To sai kitabu adabil qur'ani al-karim ko tilawatul qur'ani kai, wanda shine a shafi na 322 daidai na wannan littafi mai suna Ihya'u Ulumuddin Imam al-Ghazali. Ya fara da alhamdulillahi alladhi imtanna ala ibadihi bi nabiyhi al-mursal. Godiya ta tabbata ga Allah da ya baiwa wa bayinsa ta hanyar turo musu da annabinsa dan aike, wa kitabihi al-munazzal, da kuma littafin sannan saukakke, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Suratul Fussilat aya ta 42. Yace littafin nan da barna ba za ta shigo cikin sa ba gaba ko bayan sa, saukakken littafi ne daga gwani mai hikima ko godaddi mai hikima kuma godaddi. Hatta tasa ala ahli al-afkari tariqul i'tibari bima fihi min al-qisas wal akhbari, واتبع به سلوك المنهج القويم والصراط المستقيم بما فصل فيه من الأحكام وفرق بين الحلال والحرام وهو الضياء. كاجي yayi bayani akan yadda alqur'ani ya zama da duk mutane masu tunani suka ɗauke shi a matsayin hanyar shari'a domin ya rarrabe dukkan wasu hukunce-hukunce. Yayi bayani tsakanin halal da haram, domin shi alqur'ani fa huwa ad-diya'u wan nur, shine haske, ad-diya'u da nur duk haske ne, sai dai hasken diya'u shine mafi girma akan hasken nuru, domin shine hasken rana ko allazi ja'ala shamsa diya'an ko wal qamara nuran, aga hasken rana ya fi hasken wata. To alqur'ani shine gaba da diya'u wan nur, wa bihi najatu, da shi ake samun tsira minal gururi daga rudin duniya, wa fihi shifaa'un lima fi sudur, a cikin alqur'ani yake samun waraka da dukkan wasu matsalolin da ke cikin zukata. Wa man khalafahu min aljababira, duk wanda ya saba alqur'ani daga cikin manya-manyan mutanen da suka gabata kangararru, kasamahu Allah, Allah ya gama da su. Wa man ibtagala ilma, duk mutumin da ya nemi ya samu ilimi fi ghairihi, cikin wani alqur'ani, adallahu Allah, wannan mutumin Allah ya batar da shi. Wa ya ce duk mutumin da ya nemi ilimi a wajen alqur'ani Allah ya batar da shi. Wa huwa hablullahi almatin wa nuruhu almubin wa urwatul wuthqa wal mu'tasab al-awfa wa huwa al-muhit bil qalil wal kathir was saghir wal kabir. Alqur'ani shine ya hada komai da komai. La tanqadi ajaibuhu wa la tatanaha aw tatanahi garaibuhu. La yuhitu bi fawaidihi inda ahli ilmi tahdidun wa la yukhliquhu inda ahli tilawati kathratu at-tardid. Huwa alladhi arshada al-awwalin wal akhirin. Alqur'ani shine ya shiryar da mutanen farko da wanda za su zo a ƙarshe. Walamma sami'ahu al-jinn, shine fa littafin da aljanu suka saurare shi, lam yalbasu an wallu ila qaumihim mundirin, take suka juya wa mutanensu suna masu wa'azi. Qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahad. Suratul jinn. Fa kullu man amana bihi, duk wanda ya imani da alqur'ani, faqad wufika, shi kam an riga an datar da shi, ya hau hanya. Wa man qala bihi faqad sadaqa, in kai magana da shi ka faɗi gaskiya. Wa man tamassaka bihi faqad hudiya, in ka riga ka riƙe alqur'ani ka riga ka zama shi yayi. Wa man amala bihi faqad faza, in kai aiki da alqur'ani ka rabauta da aljanna. Wa qala ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa min ashabi hifzihi fil qulubi wal masahif.
To har muka zo inda muke so mu tashi a karatun namu, kun da ji shimfiɗan da yawa alƙur'ani wanda duk mun san shi, kullum kusan ana karanta shi a maganganun su na manya a cikin masallacin nan. To gashi shi ma da wannan mutumin ya ƙara maimaita shi, ba bakon abu ne ga duk mutumin da yake sauraron karatu a wannan masallacin. Sai aka ce albabul awwal shine za mu yi magana a kansa.
Gaskiya ne.
Albabul awwal, babi na farko, wanda shi ya zo ne fi fadailil qur'ani, zai bayyana falololin alqur'ani wa ahlihi da ma'abota alqur'ani, wa dhammil muqassirin fi tilawati, da kuma mutanen da suke takaitawa a cikin tilawan alqur'ani. Shi kuma wannan babin yakan zambace su ko ya bace su. Sai fara da fadilatul qur'ani, falalan alqur'ani. Aka ce qala sallallahu alaihi wa sallam, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce man qara alqur'ana, duk wanda ya karanta qur'ani, thumma ra'a, sai ya ga anna ahadan, har ya iya ganin cewa wani mutum utiya afdala mimma utiya, ya an bashi baiwar da yafi baiwar da aka ba wa makarancin alqur'ani, to faqad istasgara ma azabahu Allah ta'ala, haqiqa ya kaskantar da abin da Allah ya girmama.
To.
Duk mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, in ji annabi, sai ya zama yana ganin mutumin da ya tara tarin littattafai ya fi shi falala, to haƙiƙa ya kaskantar da girman da Allah ya masa, kuma ya kaskantar da abin da Allah ya girmama.
To.
To yau me zaka ce a ramomin mu? Mutum ne ga dangaya kuma ko ya san makaranci alkurani, amma yana ganin mai kawaidi har wani ne, har zai faɗi ƙasa gaban mai kawaidi. Mai kawaidi fa zai faɗi gaban mai kawaidi ko mai ahlari ko mai wani ishmawi, zai faɗi gaban mai menene ma mukhtarul sihai, mukhtarul ahadithin nabawiyya, zai faɗi abubuwa ne daban-daban. To kai ko mutum sittu sai haihin ya haddace a hadisi, an ce in kaga cewa ya fi ka falala, har kana tsammanin falalar da ya samu ya fi naka, to kai tabbas ka kaskantar da darajar da Allah ya maka, ka kaskantar kuma da abun da Allah ya girmama. Domin duk mai Qur'anin da ya ga cewa wanda ba Qur'ani aka bashi ba ya fi shi falala, yana ganin Qur'anin bai da falala kenan. To kenan malamanmu na gargari, ko mu ce malamanmu masu tsangaya, suna cikin tasku da sabawa hadisan annabi.
Haka ne. Ba su ma yadda da wasu abu da biyu ko ba sa yarda.
Eh, yadda ba ƙwarai kuwa. Dan gashi ma aka ce mana wannan hadisi akhrajahu at-Tabarani min hadisi Abdullah Ibn Umar. To Imam at-Tabarani ne fitar da wannan hadisi. Wa qala sannan sallallahu alaihi wasallam ya kara cewa ma min shafi'in, babu wani mai ceto, afdalu manzilatan inda Allah ta'ala, wanda yake mafificin daraja a wajen Allah madaukakin sarki, min alqur'ani, fiye da qur'ani. La nabiyya, ko annabi ne, wala malakun, ko mala'ika ne, wala gairuhu, balle wani wali. Babu wani wanda zaka riƙe wanda zai zama mai ceto da yafi alqur'ani daraja a wajen Ubangiji, in ji sallallahu alaihi wasallam a hadisi. Wanda shi ba wannan hadisi, kar ku manta mun ce muna kitabu ihya, muna Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, kuma yana fitar da takarijin hadisin. Shi ma wannan takarijin hadisin an ce rawahu Abdul Malik bin Habib min riwayati Sa'id bin Salim mursalan, wal Tabarani min hadisi Ibn Mas'ud al-Qur'an shafi mushaffa, wal Muslim min hadisi Abi Umama al-Qur'an iqra'u al-Qur'an fa innahu yaji'u yawm al-qiyamati shafi'an ko shafi'an bi sahibi. Duk sai da ya kawo wasu hadisai daban-daban waɗanda aka nuna cewa Qur'ani zai zo da ceto, kuma sun Muslim ya rawaita, Tabarani ya rawaita, waye ya rawaita. Sai aka ce to duka idan ka yarda annabi zai ceto da kake jiran shafa'atuhu al-uzma, ka san an ce akwai ceto mafi girma wanda a cikin ta ne aka ce shine wannan makamar mahmuda din da aka yi magana, wanda zai je wuta duk ya bi ringa tsamo mutane. Shi kuma Allah subhanahu wataala yana cewa yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuru yas'a bayna aydihim wa bi'aymanihim, ranan da Allah ba zai tozartar ko ya kunyatar da annabi da sahabbansa. Kuma aka ce innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu, duk mutumin da Allah ya sa shi a wuta hakika Allah ya tozartar da shi ya kunyata shi. Sai gashi babban malami ya ce maka annabi zai je ya shiga wuta kuma ya tsamo ɗan wuta, to shi ne kai shi wuta.
Sun. Kuma can ma ya ce la yasma'una hasisa.
Eh, la yasma'una hasisa, a gari dirin mutawa ba za a je.
Jin dirin ba inda kai na aljanna.
A ya yarda da la yasma'una hasisa, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam da zai kama hanya ya taka ya shiga wuta ya fitar da ɗan wuta, to shi mai matsayin sa a ƙarƙashin ayoyin? Allah ya ce bai kunyatar da annabi da muminai ma. Sannan an ce duk mutumin da har ma wani aya ake cewa innal khizyar yawma wasu'a ko, to Duka za ka gani ana maganar tozarci a cikin Qur'ani shine shiga wuta.
Ƙwarai.
To sai gashi kuma ka ce annabi zai shiga wuta.
Je ne.
Wai zai je tsamuwan wuta.
A'a, bayan ya gama aikinsa a duniya.
To annabi, to Allah ma ka manta da an ce zai shiga wuta?
Wa ya zubillah.
Shi ma an ce sai ya shiga ya sa kafarsa tukunna.
Wa ya zubillah.
Kuma gashi shi Allah subhanahu wataala da ya ce la yukhlifu mi'ad, ya ce shi yayi wuta ne kawai, inna atadna lil zalimin naran, ko ya ajiye wuta nuzulan ne ko jahannama lil kafirin nuzula. Duka inda ya wuta zai ce yayi ta ne dan kafirai, dan fasikai, dan mujrimai, dan munafikai, dan dan dan. Sai aka ce duk bai yi ba, hakan bai yi ba, sai da shi ma ya sa kafansa wuta. To yanzu ka ji da jaririn da aka ce miki in kin bunne ɗaya, ma min imra'atin mata anha, wane ne wane ne, ba wata mace da za ta kai bunne da uku face sai sun zama mata hijabi daga wuta. Mai biyu ta ce ko ni ma manzon Allah ya ce eh, mai ɗaya ma ta ce ko ni ma manzon Allah ya ce eh. To ba jariri ba, da kai da ka riƙe waliyi, wannan waliyin ko Sidi Abdulkadir ka riƙe, ko Ibrahim da Suki, ko Shazali, ko Tijjani, ko Ibrahim Inyasi, ko Nasir Kabara, ko duk wanda ka riƙe da sunan zai yi ceto, ko ma Abubakar Gumi ka riƙe da sunan zai yi ceto, ko Albanin Zaria, in shi duk wa'annan ka riƙe, da wanda kuma ya riƙe a sahabbai, da wanda suka riƙe ceton Nana Fatima, da wanda suka riƙe ceton Hassan da Husaini, da wanda suka riƙe ceton Imamu Ali, da wanda suka riƙe ceton Annabi din, da wanda suka riƙe ceton mala'iku, duk ku ji abin da hadisi aka ce daga sallallahu alaihi wasallam.
To.
Mun faɗa, bari mu ƙara mai hadisin ka ji da kyau. Aka ce ma min shafi'in, ma min fa an yi amfani da kalmar ma da min, ma da min, korewa na kwata-kwata, babu wani mai ceto wanda yake afdalu manzilatan, ya fi zama mafificin daraja inda Allahi a wajen Allah, min alqur'ani, fiye da alqur'ani.
Ƙwarai.
La nabiya, ko annabi ne ba shi da bai kai qur'ani daraja a wajen ceto a wajen Allah ba. Wala malakun, haka mala'ika, wala gairuhu, haka waninsu, waliyai da jariran da duk kika hada. To ta kaka kuma in ana aiki da hadisan nan za a kalle ka kai da kai imani da alkur'ani, kuma a ce baka san annabi, ko a ce baka kai fa qur'anin ka riƙe gaba ɗaya, kuma shi kansa ya san qur'anin ka riƙe, ya sani ya yarda qur'anin ka riƙe, ya fi kowa sanin haka, dan ya san cewa alulanka na qur'ani kake, ya san azuminka na alkur'ani kake, ya san duk abin da alkur'ani ya ce shi kake, ya sani.
Ƙwarai.
To kuma kana cewa kuma ka kira ka dan wuta, kai da ka riƙe mai ci ma ceton naka in ma akwai shi, kai ka riƙe babban ceto wacce tafi kowane ceto, ya fi kowane mai ceto daraja wajen Allah. To ya kamata dai a dinga lura da littattafan nan. Aka ƙara cewa ƙala sallallahu alaihi wasallam, law kana alqur'anu fi ihabin ma massathu an-nar. Aka ce da a ce alqur'ani zai kasance ko ma ina qur'ani zai kasance, to wuta ba za ta shafe shi.
Shi Ƙur'ani.
Eh, in dai ka riƙe alqur'ani kai ma to kai kenan, kai in ka riƙe alqur'ani wutan ba za ta shafe ka ba.
To, a ce, ala ka sai kiristoci ma duk za su zo su ne. A inda riƙe da ya.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibadati ummati, kuji aka ce manzon Allah ya ce afdalu ibadati ummati, mafificin ibadar al'ummata inji manzon Allah shine tilawatul qur'an, karatun alqur'ani. Tilawatul qur'an, karatun alqur'ani.
To, ya ci Amma suna aikata shi ba.
Inji hadisi. Ba ma aikata shi ne matsalan ba, ya yadda da hakan ma mana, ta yadda in ya kalle ka ya gane cewa kai fa kai kake aiki mana abin da shi yake da aure, domin dai ka san nan ba mu da aikin da wuce karatun Qur'ani, safiya da maraice, dare da rana, karanta shi, fassara shi, aiki da shi. A bayan kuma yi sai ce baka son annabi, sai kaga to ƙarƙashin wannan hadisin da kai da shi waye baya son annabi, waye ma tukunna baya aikata ibada da Allah yake so?
Shi ne. Inda yake dai ka yarda da abin da Allah ya turo wa annabi.
Domin mafificin ibada na al'ummar annabi gabaki ɗaya shine tilatul qur'ani, karatun alqur'ani. Mu kuma alhamdulillah wannan shine aikin mu.
Tabbas.
To ga wani abu kuma,
To.
wato yadda aka ce wa qala sallallahu alaihi wa sallama aidan, Sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla, lallai Allah madaukakin sarki karaha taha, ya karanta suratu taha, taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, wa yasin da yasin wal qur'ani lakin qabla an yakhluqa al khalqa, sorry, qabla an yukhlaqa al khalqu, kafin halicci halitta, halittan nan fa gaba ɗaya na sama da ƙasa da komai da komai, duk wata halitta da ka sani kafin halicce ta, bi alfi amin, da sama da shekara 1000. Tun kan halicci halitta da shekara 1000 Allah subhanahu wataala ya karanta suratu Taha da suratu Yasin.
To.
Falamma sami'atil mala'ikatu alqur'ana, lokacin da mala'iku suka ji alqur'ani sai gashi suratu Taha ta fito, suratu Yasin ta fito. Ana ganewa?
Eh.
Qalar, sai mala'iku suka ce tuba li ummatin. Me kalmar tuba ma ko madalla ne ko
Duba. Eh, ba.
madalla ko? To aka ce madalla li ummatin, ga wannan al'umma wacce yanzilu alaihim hadha, wannan alqur'ani zai sauka a kansu. Wa duba li ajwafin tahmilu hadha, madalla da zuciyoyin da za su iya haddace wannan alqur'ani. Wa duba li alsinatin tantiqu bi hadha, madalla da harsuna waɗanda za su ke lafazi da alqur'ani. To a ƙarƙashin wannan hadisin kadai akwai abubuwa da yawa. Yanzu idan muka kalli yadda malamai suke wa mutane karan tsaye akan alkur'ani, kai magana sai a ce maka waye fassara, ko a ce maka mai malam wane ya ce, ko a ce maka ƙur'ani kai magana sai a ce baka san sababin nuzul ba.
Eh. Eh, ba so. A in ma ka fassara za a ce, in dai baka fassara shi da magabata ba, fassaran ka ba daidai ba.
Eh, to ga ko kuma a zo a yi maka maganar sababin nuzul, ya aka yi ayar ta sauka. To ana maganar fa su wannan surorin ma tukunna a hadisi Allah ya riga ya karanta su shekara 1000 kafin ya halicci komai. Har ya zo ya yi halittar, aka yi Annabi Adamu, Idrisu, Nuhu, Hudun, Salihun, har a zo kan Isa, a zo kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk ya karanta su, sai da annabi Muhammad ya zo sai aka ƙara da su cikin Alƙur'ani. To wani sababin nuzul in ya jawo wancan lokacin aka karanta wannan surorin?
To shi bai neman sababin nuzul ɗin ina yake? Shi ma bai san yadda yake ba.
Ina ganin sai inda yake.
Bai san yadda yake ba.
Sai ka rasa to wani sababin nuzul in ya jawo aka saukar da wannan ayoyin. Nan ma akan saukar Alƙur'ani sai a ce maka to inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ai Qur'ani ya sauka ne duf'atan wahidatan daga Lawhul Mahfuz zuwa me da suna Baitul Izza. To Qur'anin da aka riga aka hada shi ya zo Baitul Izza, a yana hada zo Baitul Izza ya riga ya bar Baitul Lawhul Mahfuz. To wani sababin nuzul yake jira kuma da aya za ta sauka har ka ce wannan dalilin yasa aya ta sauka?
A na shaidan. Sababin shaidan kawai yake jira wasu sai da Allah ya zaɓe.
Shi ba ya sauka ya bar Lawhul Mahfuz tuntuni ya dunkulo yana Baitul Izza,
Amma shi yana neman sababin nuzul.
yana jira sai dalili. Shi yasa sai aya ta zo sai ce wannan aya ta sauka ne akan mushrikan Makka. Eh, kafiran Makka ne yake cewa ko mushrikan Makka, ko a ce akan Yahudu da Nasara.
Babu ne a Najeriya? Na ce babu ne a Najeriya.
Kuma in ka ji yayi wannan maganar fa ayar ta taba shi ne. Idan shi yake sai ɗauki ayar da daura wasu, babu maganar wannan ayar akan Yahudu da Nasara ta sauka, babu maganar wannan ayar akan kafiran Makka ko mushrikan Makka ta sauka, wannan duk babu. Iya in shi ta taba to zai ce ga dalilin da yasa ta sauka.
Aka maka Allah.
Na'am.
Tambaya na shi ne, banda cikin Makka kan babu mushrikai ne ko kafirai a wani sassan duniya sai na Makka?
A'a, ai ya san akwai su. Shi ne nace maka in shi ya so ya ɗauki ayar ya daura ta akan wannan kafiran, to ba maganan mushrikan Makka ko kafiran Makka. Idan kuma ayar ne ta zo ta taba shi kai tsaye, yanzu ka ɗauki ayar munibi na ilaihi wattaqu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikina, dukkan zai karanta ta fasara ta, sai a ce maka to akan su wane da wane ta sauka. Saboda kai da in ya bata ta yi aiki akan kowa za ta taba shi. To idan kuma shi yake so ya ɗauke ta ya daura wasu ba, zai jawo ta ya karanta ta sai a yi kabbara Allahu akbar. To yanzu ba ta da ba ta sauka kan kowa ba. Yanzu ba za a kayyade ta da cewa ta sauka kan ko wani sahabi wane ne ko kaza ko kaza ba. Yanzu idan ka ɗauki ayar yawma ya'udhu zalimu ala yadayhi ko wa yawma ya'udhu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadhtu ma'ar rasuli sabila, idan shi ya so ya aiki da ita zai daura ta akan kowa, zai ce wane bai zo ya riƙe ya bar sunna.
Ba musulunci ba.
Eh, sabila za a ce ya bar dariƙa, bai hau dariƙar Tijjaniya ba.
A bai hau Kadiriya ba. To idan shi aka ɗaura wa ayar sai ce ai ba su san Alƙur'ani ba, wannan aya ta sauka akan sahabi wane ne, wani mushriki ne ya zo.
Sai koma tatsuniya.
Sai zama da kawai ana in kaga an ce maka kaza ne, to abun bai taba shi ba ne, an koma kai ana wasa da hankalin jama'a. To sai aka kara cewa waqala sallallahu alaihi wasallam, wannan ma hadisi ne da koya san shi, khairukum khairukum, mafificinku alkhairi, man ta'allama alqur'ana, shine wanda yake koyon alqur'ani, wa 'allamahu, kuma yake koyar da alqur'ani. To kaga yana ka san dai mun fi duk al'ummar ƙungiyoyin nan alkhairi ne nan aiki da wannan hadisi, don mu aikin mu kenan koyon alqur'ani kullum, karantar da alqur'ani kullum. To ina ga ya kamata in kai baka sani ba ne, malaman ne suke ɗaura ka a keken bera, to ka dawo ka mai da hankali, ka san akwai wannan hadisin. Saboda haka kenan ka yi kiyayya ga mai bin alkur'ani kaman kai fas za mu ji ma nan gaba kaɗan abin da suka ce. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, aka ce sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ƙulun lahu tabaraka wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki da kansa yana cewa, man shagalahu qira'atul qur'ani an du'a'i wa mas'alati, duk mutumin da karatun alkur'ani ne ya shagaltar da shi daga barin roƙora da gaya min matsaloli,
Mhm. Mm.
kai ba aiki yanzu akwai wanda shi iri na zaka ga mun ɗauki carbi, mun ɗauki wani wuridi kawai mun zura muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi. To akwai kuma wanda shi ziriyan kawai zai yi ne yana sauka, ya kwana yana sauka, aikinsa kenan sauka alkur'ani. Shi bai ware wani lokaci ya ɗauki wani carbi ya ce Allah amun kaza, Allah a bani kaza, Allah a bani kaza. In ji hadisi nake maka bayanin hadisin a gane shi dalla dalla. To duk mutumin da karatun Qur'ani ya shigaltar da shi da ya tsaya yi wasu addu'o'i ko ya wasu wurudai, a ataituhu, in ji Allah ya ce zan bashi afdala thawabi shakirina, mafificin ladan da nake bawa ashakirina, masu godiya. Wa qala, aka ce sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathatun yawmal qiyamati ala katibin min miskin aswad la yahuluhum fada'un wa la yanaluhum hisabun hatta yafragu ma bainan nas. Akwai wasu mutane, akwai mutane guda uku waɗanda su suna nan akan wani malalan yashi haka baki, su duk wani firgici na tashin kiyama da duk abin da za a yi na tashin kiyama ko hisabi ba za musu ba har sai an gama da mutane, su suna da yi, ba wani firgici da zai taɓa su. Sai ya ce na farko, rajulun qara alqur'ana, shine mutumin da ya karanta alqur'ani ibtiga wajhillahi azza wa jalla, dan neman yardan Allah madaukakin sarki. Ka ko ƙarƙashin wannan hadisin duk wani mutumi da mai kinmu da mai son mu da mai adalci da mara adalci ya san cewa abin da muke da karatun Qur'ani shine neman yardarwa subhanahu wataala.
Allah.
To ƙarƙashin hadisi mu ko tashin kiyama ma wannan ina wannan zanga-zangan da za a yi na kawo rana ya zo ranar da babu ita, wajen mai shamsu wal kamar ta tafi, amma an ce za a kawo ta ta zo sai tinka har a yi zanga-zanga.
Ya cewar su ba.
To kai wanda kake karanta Qur'ani dan neman yardar Allah, hadisi an ce babu ruwanka, duk ba za ka san ma wannan abun ba, kana gefe. Saboda ko kai ma ka zo ka riƙe alqur'anin nan ko za ka samu wannan ni'ima. Sai aka ce na biyu, wa akhara amma bihi qauman, da ɗayan da shi kuma ya nufi mutane da alqur'ani, wa hum bihi raduna, kuma suka yadda da alqur'ani. Ka nufi mutane dan ka musu al'ada, ka gaya musu Allah, kuma suka yadda da Allah ta hanyar alqur'ani, to kai ma babu ruwanka. Haga wannan duk muna cikin izinin Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, aka ce sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahlul qur'ani, mabota alqur'ani, ahlul lahi, su ne mutanen Allah, ba iya nan ba, wa khassatihi, su ne keɓaɓɓunsa, su ne right hands, na hannun dama.
Na.
Duk mutumin da yake tare da alqur'ani sun ce shine da hannun daman Allah. Wa qala, wannan ma fa duk mun san hadisan nan duka a masallacin nan da izinin Allah. Aka ce innal quluba, lallai zukata, tasda'u, aka ce manzo Allah ya ce tasda'u tana yin tsatsa, kama yasda'ul hadid, kamar yadda ka san bakin ƙarfe yake yin tsatsa. Fakira sai aka ce ya rasulullah, ya rasulullah, ya manzon Allah, wa ma jala'uha, me zai kankare ta wanke ta tas? Faqala ya ce tilawatul qur'an, karatun alkur'ani wa zikirin mutu da tuna mutuwa su ne kadai abin da za su wanke zukata daga tsatsa.
Daga tsatsa. Ashe kenan in kana son warakar tsatsa, shi yasa in Allah ya ce muke ka zamo cikakken mabiyin alkur'ani, mabiyin alkur'ani ba muna bin alkur'ani ba. Za ka ga da masoyinka da makiyinka kowa sha'awar ɗabi'ar ka yake, kowa sha'awar ka yake a rayuwa, ko ya so ko yake yana sha'awar ɗabi'anka, zai ga hankalinka, nutsuwarka da yadda kake gudanar da al'amura, dole sai ya burge shi.
Tabbas.
In dai kai mabiyin alkur'ani ne na gaske, ba muna bin alkur'ani ka sa ko muna bin alkur'ani, wanda kullum sai da nawa ne yakan yi magana a ƙarƙashin ayan nan da Allah subhanahu wataala yake raba al'umma kaɗan, akwai wa minhum muqtasid, ga imani amma dai babu aiki.
Tabbas.
Su akwai imani amma kuma duk abin da alkur'ani ya ce ba za a yi ba, kaga wannan yana cikin matsala babba. To irin wannan sai kaga imani a baki, to amma kuma ɗabi'un duka bai canja ba. Wanda ana fata idan aka ce kana bin alkur'ani, duk wata tsatsar zuciya, duk wani abu da zai shiga zuciyarka na alkur'ani, duk wani abu da zai kawo maka matsala a mu'amala ne ko a addini ne ko a aikinka ne ko a komanka ne, a ga baya tare da kai. Sai aka ce tilatul qur'ani da zikrul maut. To sai aka ce Allah shine mafi kusanci game da ma'abocin alkur'ani fiye da komai. To yanzu za mu shiga asar. Asar aka ce asar shine maganganun manya, ba magana annabi ba ne. Akwai hadisi, akwai kabar, akwai asar. To wannan asar ɗin da za mu shiga yanzu shi magana ce ta manya, kamar sahabbai, kamar tabi'ai da manyan malamai da ake ganin kimarsu a duniya. Kala Abu Umamatul Bahili, Abu Umamal Bahili ya ce, iqra'ul qur'ana, ku ta karanta alqur'ani, ku ta karanta alqur'ani, la taghurrannakum hadhihi. Amma wannan magana ta sare, to kuni ne ban yi fasarar daidai ba, dan Allah ku taya ni mu ji abin da ya ce. Zan karanta muku da kyau, na faɗa ba daidai ba to sai ku gyara ni, ban san me yake so ya ce ba. Iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, la taghurrannakum, kada ta ruɗe ku, hadhihi almasahiful mu'allaka, waɗannan alqur'anan da aka rataye, takaddun qur'ani haka da aka ka san ana sa su a gaba ka rataye ko, to kai ne ruɗe ku wannan ba shi ake nufi wanda ake ta cewa karanta alqur'ani. Fa inna Allaha, domin shi lalle Allah, la yu'adhibu qalban, baya azabtar da duk wata zuciya wacce wannan zuciyar ta zama wi'a'ul lil qur'ani, mazubi ne na alqur'ani. Wato yana nufin kar ka damu da wannan alqur'ani na takaddu hakan nan, kai ka haddace alqur'ani, ba wai iya wannan qur'ani ne kadai wai baya konewa ba. Ko kai in ka haddace alqur'ani, babu wata zuciyar da ta haddace alqur'ani ta zama wi'a store na alqur'ani da Allah zai azabtar. In ji shi ba, babu wani store na alqur'ani da Allah zai azabtar.
Gaba ɗaya ko nawa ne?
Eh, saboda haka a dage a karanta alqur'ani. Almuhim shi yana kudaitar da mutane ne karatu alqur'ani. To amma kai daga jin wannan maganar manyan kaga matsalolin da suke fuskanta, kaga matsalolin da suke fuskanta, kuma sun manta sun ce bil abadan babura wanda aka ce har Allah Allah wa yake biyewa so bakwai. An ce ilimin duniya ne da shi yana iya biya Allah Allah. Wani mutum dan waye ne, malam abba ne ko waye ne, wani da yankin gasho-gasho nan ne, in aka saba ka wani wa'azinsa abin ba a cewa komai. Wai bila dan ba'ura yana biya Allah Allah har da faɗin yawan adadin layin rubutun, sadara kaza ne da adadi kaza da adadi kaza. To shi ba duk wannan ilimin nasa na wancan lokacin bai hana shi shiga wuta ba. Dan kai ka haddace alqur'ani ba kai aiki da alqur'ani ba, sai kai dan bani ba ka shiga wuta ba, wuta zaka tafi direct da wawa ma zaka yi a cikin ciki. Kuma abun bakin ciki kasa kaɗan in mun yi zai gaya maka irin wa'annan azabar su ma ta fi ta kowa. Wa qala Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud ya ce, idza aradtumul ilma, in dai kuna son ilimi, ilimi kake nema, in dai ilimi kake nema, fansurul qur'ana, ku buɗe alqur'ani. In dai ilimi mutun yake nema to ya zo ya buɗe alqur'ani. Fa inna fihi ilmul awwaliyina, domin a qur'ani akwai ilimin mutanen farko, wal akhirina, da mutanen ƙarshe. A qur'ani yake samun shi, indi Ibnu Mas'ud. Ka sai Ibnu Mas'ud shine wanda aka ce gajere ne bai fi tsayin gwiwar ka ba, amma shi yake riƙe takalmin annabi. Wani lokacin ma annabi zai yi wanka ko zai wani abu, shi yake kare annabi. Kuma an ce zai sa bai fi gwiwar kan nan ba, an ce bai fi da ra'i ne ba ko yana maka wancan haka.
To, ba da ke.
Eh, to Ibnu Mas'ud ya ce, wa qala aidan, Ibnu Mas'ud ya ce, Iqra'ul Qur'ana, ku karanta alqur'ani, ku karanta alqur'ani, fa innakum tujaruna alaihi, domin shi qur'ani ana ba ku lada akan sa, bi kulli harfin minhu asharu hasanatin, ga kowane harafi za a baka lada 10. Amma inni la aqulu, ba ina rufin in ce alharfu alif lam mim a jere ba, a'a, walakin ina ce al alifu harfun, alif in harafi ne, lam harfun, mim harfun, kowane harafi goma goma, kaga ka samu lada 30. Wa qala aidan, yawwa ga bayanin da na so nace muku za mu gan shi a ƙarshe. Wa qala aidan, wa qala aidan, Ibnu Mas'ud ya ƙara cewa, mu ji wannan bayani na Ibnu Mas'ud, kar ka ce ni nace. La yas'alu ahadukum an nafsihi illa alquran, kada mutum ɗaya ya tambayi kansa, kar wani ya tambaye ya yi tambaya game da kansa. In kana so ka san kanka kawai ka tambaya alqur'ani. In kana so ka san kanka ka tambayi ne alqur'ani. Bari ku ji. Fa in kana yuhibbu alqur'an, in dai ya kasance mutum yana son alqur'ani, wa yujibuhu, kuma qur'ani na burge shi, ina ka fito son qur'ani, ina zaka je jin karatun qur'ani, fassarar alqur'ani, inda mutanen qur'ani suke, to wannan mutumi kawai fa huwa yuhibbullah subhanahu wataala, tabbas wannan mutumin yana son Allah madaukakin sarki. In kana so ka gane mai son Allah, to ka ga mutum mai son alqur'ani, wanda alqur'ani ke burge shi, ina ya fito wajen qur'ani, ina za shi inda ake karatun qur'ani, to wannan mutumin yana son Allah. Wa in kana yubghidu alqur'an, amma in ya kasance yana jin alqur'ani daga mun hura speaker zai ji ka annama yas'adu fi sama, huwa yubghidu Allah subhanahu wataala, wannan mutumin makiyin Allah ne. In ji Ibn Mas'ud. A waye tabbatar Ibn Mas'ud ne faɗa, ni na faɗa zai ce a wannan rabu da su. To Ibn Mas'ud ne faɗa. Ka duba Ihya Ulumuddin, ka duba Kitabu Adabi Tilawatil Qur'an, shafi 324. Wa qala Amr bin al-As, Amr dan As, la hawla. Kun wannan Amr dan As in ka bi tarihi kuma an ce yana daga cikin mutanen da suka taimakawa Muawiya suka yaƙi Ali, har da shi aka yi da Ali, aka yi abin da ake cewa a tahakkum. Abubuwan da ya ba kyau dai, ba kyau dai, abin da ya sai da ai. Kullu ayatin fil qur'ani, duk wata aya a cikin alqur'ani, in ji shi kuma Amr dan As, darajatun fil jannati, wani matsayi ne a cikin gidan aljanna. Duk ayar da ka gani a cikin alqur'ani daraja ce a cikin gidan aljanna. Kenan yawan ayoyin ka yawan irin darajojin da zaka samu a gidan aljanna. Wa misbahum fi buyutikum, kuma duk aya da ta alqur'ani fitila ne a gidajen ku. Wa qala aidan, ya ƙara cewa man, ku ji wannan kalmar, duk da so ake a fifita alqur'ani, a nuna maka girman alqur'ani a hadisai, a maganganun manya, to amma dole a iya maganganun manyan nan mun ji abubuwa wajen guda biyu waɗanda a zahiri, da wanda ya ce zuciyar da aka sa mata menene take da karatun ƙur'ani, wai awon ta zama wasu ɗin alƙur'ani ba za a ƙona ta ba. Kai daga ji wannan maganar ka san mun fa huwa raddun ko mun fa huwa raddun an mayar masa. To ga wani ma man gara alƙur'ani, duk mutumin da ya karanta ƙur'ani, faqad udrijatin nubuwatu baina janbayhi ko baina janbayhi, haƙiƙa an ajiye annabta a tsakanin gefensa guda biyu. Inda ya karanta ƙur'ani to annabta ya zo jikinka. Illa annahu, bambancin kawai, la yuha ilayhi, kai ba za a maka wahayi ba. To kun gane a duk shi wa Amr ibn al-As ne wannan. Amr dan As, Amr dan As da ya ce kowace aya a cikin Alqur'ani darajatun ne fil janna wa bizan fi buyutikum, shine wannan bayani. Amr ibn al-As. Wa qala Abu Hurairah, an zo babban danga. Shi kuma Abu Hurairah ya ce innal baita alladhi yutla fihi alquran, duk gidan da ake karantawa alqur'ani a cikin sa, ittasa bi ahlihi, za a yalwata ma'abota gidan, wa kasra khairuhu, alkhairan gidan zai yawaita, wa hadaratul malaika, malaiku za su yi ta halartar gidan, wa kharajat minhu shayatin, ba za ka samu shaidan a gidan ba, shaidan ma ba zai zo gidan ba. Kuma kar ka manta sai a zo a ce maka kuma duk wani ɗan adam da ka sani shaidan na yawo a cikin jininsa. A ce annabi ya ce in mutum ya tashi a bacci ya face hancinsa saboda shaidan yana kwana. Kuma an ce in ka karanta.
Cin karanta Qur'ani shi dan ba zai shiga gidanka.
Da in kun shiga sahu ba shedan yana kira.
Yawa, to gashi ma karewa ma sallah ake yi, karatun Qur'ani ake yi a sallah, amma an ce zai zo tsakanin in ba ku haɗa sahu da sahu ba zai shigo har ya sa muku gaba ne, ko zai zo sa muku wasu wasi. To sai ka rasa wannan abun gabar da yamma. Wa innal baita alladhi la yutla fihi kitabullah, duk gidan da ba a karanta littafin Allah, in ji Abu Huraira, daqa bi ahlihi, mutanen gidan za su kuntata.
Na'am.
Wa qalla khairu, alkhairin gidan zai ragu. Wa kharajat minhu almalaika, malaiku za su bar gidan. Wa hadaratu shayadin, shaydanu ne za su zo su mai gurbin su a gidan. Wa qala Ahmad bin Hanbal, wannan kan mun yi magana akan wannan hadisin ma sai da muka taba karanta shi, inda nace muku Ahmad bin Hanbal ya ce ra'aytu Allah azza wa jalla fil manami, na ga Allah a cikin bacci. Fa qultu, sai nace ya rabbi, ya Ubangiji, ma afdal, menene mafificin ma taqarraba bihi almutaqarribuna ilayka, abin da masu son kusanta zuwa gare ka za su kusantu gare ka da shi, menene mafificin abin da za a iya samun kusanci gare ka ya Allah? Kala, sai Allah ya ce masa a cikin baccin, bi kalami, da maganata. Ka san maganar Allah ba shine alqur'ani. To sai dai na ce muku duk inda aka shigo maganar manyan nan sai ka ji abin da kawai in dai kai mai imani da alqur'ani ne na zuriyar ana faɗa zaka ji ka daura abun kwashin ma, wallahi zaka daura abun kwashin ma. Bari ka ji abin da zai ce gaba. Ya Ahmad, da magana ta Ahmad bin Hanbal ake kusanci gare ni. Kala, sai Ahmad bin Hanbal ya kara tambayan Allah, ya ce masa qultu ya rabbi, ya Ubangiji, bi fahamin aw bi ghairi fahamin, ko an fahimci Qur'anin ko ba fahimta ba, in dai an karanta shi kenan kawai. Kala, wai sai Allah subhanahu wataala ce bi fahamin wa bi ghairi fahamin wa bi ghairi al-fahm wa bi ghairi fahamin, ko a fahimta ko kada fahimta, in dai kace alif lam mim zalikal kitabu, kawai kai sai ka samu kusanci da Allah. Kaga wannan magana kuma ga duk mutumin da ya imani da Alkur'ani ya san ƙarya ce, ƙarya ce. Babu ta yadda za a yi baka san me Allah ya ce ba. Kana ji fa Allah subhanahu wataala yana tuhumar kafirai, walam tuhitu biha ilman, qala akadzabtum bi ayati walam tuhitu biha ilman amma za kuntum ta'maluna. Kun karyata ayoyina kuma gashi ba ku san su ba. Ana maganar tuhitu biha ilman, kalmar da yake amfani da shi fa wala yuhituna, yana amfani da wannan kalmar yana maganar mala'iku, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, ko wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Kalmar ka kewaye sai ka san komai, ka san ma'anarsa. Kana gani fa da karantawa ne ayan da Allah subhanahu wataala ya sauke yana tuhumar Larabawa da su, ya aka ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu. Ha, to in karantawa ne daga rashin fahimta, wa kai su iya karantawa ba yaran su ba ne? Amma Allah yana tuhumar su da rashin sanin mai da hankali da sanin ma dokokin Allah. Amma kaji ana ce maka Ahmad bin Hanbal ya ce kawai a karanta Qur'ani shikenan, ko baka san ma'anar Qur'ani ba shikenan ka kusanta ga Allah. Shi yasa duk inda kaga wannan littattafan, duk inda kaga wannan littattafan, wallahi kana karanta su guba zaka gani a cikin su. Ko me kaji an faɗa, ko hadisi ya kace maka ya ce a karanta Qur'ani ayi waye, to bibi cikin sa sai kaga wata gubar da za a sa. Ka san aminu billazi zira alladhina amanu ne wajhan nahari waqfuru akhirahu la'allahum yarji'una. Idan suka dan sa maka abin da zaka ji daɗi ka fahimta, ka fahimta, can sai su dawo baya domin a dawo da kai, kai ma la'allahum yarji'una, kuɗin ma ku bar hanya. Sai gashi mutane duk suka saki hanya suka bar Allah. Wa qala Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, idza sami'a an-nasu al-Qur'an, idan mutane suka ji al-Qur'ani min Allah azza wa jalla yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, za su zama fa ka'annahu lam yasma'uhu, kaman ba su taba jin al-Qur'ani ba ka za su ji ran da Allah yake karanta Qur'anin sa da kansa a ranar tashin kiyama. Wa qala al-Fudayl bin Iyad, Fudail bin Iyad yana cewa yanbaghi li hamilil Qur'an, ga wannan bayanin ina so ina ma a ce malaman mu suna jin mu, malaman gargari, mahaddatan alqur'anin nan, masu tsangayoyin nan wanda suke kaskantar da kansu, suke mayar da kansu, wai ka je ka faɗi a gaban mai kawaidi, dan Allah da Allah ka je ka faɗi a gaban mai kawaidi, kaga mai kawaidi ka faɗi akrama kallahu, kuma kawaidi ne da shi ba wani ma kawaidi in ka sashi a gaba zai karanta maka ta daidai ba, ya naɗa rawani. To ka ji abin da Fudail ya ce bin Iyad, ya ce yan bagi ne hamilul Qur'an, ya kamata ga duk mahaddacin alqur'ani Allah ya kuna lahu ila ahadin haja, kar ya zama yana da buƙata a wajen wani banda zuwa maula, wala ila al-khulafa'i, balle zuwa wajen sarakuna, Fa min dunihim, balle na gefen su ƙasa da su. Fa yanbaghi an takuna hawaijul khalqi ilayhi, ya kamata a ce bukatun duniyar mutanen ne za su kai bukatun su gare shi, su ya kamata su kai buƙata gare shi. Amma ka san su abin da ya cuce su, su sun yi amfani ne da maganar Ahmad bin Hanbal a karanta Qur'anin ba tare da an san ma'anansa ba. Ga Qur'anin an ƙi koyi ma'anansa, saboda haka sai ka fita ka je wajen wani, sai ga mutum da Qur'anin sai ya je wajen mai kawai wani neman fatawa. Gashi abin da ake cewa ya kamata a ce wajen ka za a zo, kai da kai kake da komai, kai fa kake da komai, amma ka tsaya ka koya. Mu da muke kiranka ake gaya maka ka ji abin da Allah ya ce, ga fa abin da kake ɗauke da shi, ga darajarka, wai mu ka ɗauka abokan gaba. Kai ke raba barkono a tsangayar ka, kai tabbata da mai barkono, ka dinga kona barkono, kana bubbuga hannu kana turowa, kuma kanka yake koma can. Sai a waye gari a jika kana cewa an jefe ka, an jefe ka, alhali kai ka jefe kanka, alhali kai ka jefe kanka. Lokacin namu waye. To wannan inji Fadal bin aka ce kuma wa qala aidan hamilul qur'an hamilu rayatul islam, ma da cin qur'ani shike ɗauke da tutar musulunci gaba ɗaya. Fala yanbaghi an yalhu ma man yalhu, wala yasu ma man yasu, wala yalhu ma man yalhu, ta'ziman li haqqil qur'an. Ya zama wajibi ya mutunta girman alqur'ani. To wannan dai ina ga tun da lokaci yayi a nan za mu dakata, sai mu ga abun da Allah zai yi in Allah ya kai mu wani sati. Amma dai mun ga abubuwa da yawa, ko muna fatan su ma da ta alqur'anin ko ba za su yi aiki da abin da muke faɗa ba, mu wa'azin da muke musu muna fatan za su yi aiki da abin da yake cikin nasu littattafan, wataƙila sa gyara. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan alqur'ani, da ba mu ikon bin sa sau da kafa. Rabbana alayka tawakkalna ilayka wa ilayka al-masir. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kashe daga can. Masha Allah. Malam Haruna. Yawwa.